Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman rahotanni da ke ci gaba da fitowa daga kasuwar musanyar 'yan wasa. Tunda yanzu kam hankali ya karkata ga kasuwar ta musanyar 'yan wasa ko shakka babu, duba da cewar an riga an karkare kakar wasa ta bana a daidai wannan lokaci. Bayan wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta murza, inda ta doke abokiyar karawanta na Borussia Dortmund da cibi da nema a wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Akwai bayanai da suka fito gwarzon ɗan wasan wannan gasa da aka murza tare da tawagar 'yan wasa da suka fita karawar gani a gasar cin kofin zakaru. Za mu dubi wannan bayanai ko shakka babu. Yayin da a Real Madrid yanzu kan magana ya riga da ya kare, ya tabbata cewa Kylian Mbappe ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Muna da bayanai da suka fito daga sansanin Real Madrid kan wannan dan wasa da sauran rahotanni birnin Manchester, jerin ƙungiyoyin guda biyu, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da ta tabbatar da sabon mai horaswa Enzo Maresca. Duk za mu dubi waɗannan bayanai ko shakka babu, tare da sauran rahotanni daga Arsenal kan makomar ɗan wasa Emile Smith Rowe na ƙungiyar ta Arsenal ko shakka babu. Da ma sauran bayanai a sansanin Liverpool a yunkurin da take ita ma na ganin cewa ta inganta tawaga. Ba tare da ɓata lokaci ba dai shirin zai fara taɓa alli ne daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko shakka babu a daidai wannan lokaci, tunda magana ake ta gasar cin kofin zakaru, inda hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta tabbatar da cewa ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shine lashe gwarzon ɗan wasa a gasar cin kofin zakaru a kakar wasa ta bana da aka karkare a daidai wannan lokaci. Vinicius Junior, rawar da ya taka wa Real Madrid da tallafa mata ta kai ga gaci wajen lashe wannan gasa, musamman idan kai la'akari da rawar da ya taka wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakaru, ƙwallaye biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich da ƙwallo ɗaya a wasan ƙarshe a ragar Borussia Dortmund a waɗannan wasanni masu muhimmanci guda biyu. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta zaɓi Vinicius Junior a matsayin gwarzon ɗan wasa a gasar cin kofin zakaru a wannan kakar, saboda gudumar da ya ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a cikin wannan gasa gabaki ɗaya. Idan ka duba wannan bayani ko shakka babu. Babu dogon magana, Vinicius Junior ko a wasan kusa da na ƙarshe lokacin da ya tashi kashe Kimmich ɗin nan, wasan da suka murza a Santiago Bernabeu, in akan wannan wasa kaɗai aka bashi wannan kyauta ko shakka babu mun san ya cancanta. Ba amfanin mu tsaya muna dogon sharhi dangane da abin da mun san haka ne, kuma dama abin da muke tsammani kenan a daidai wannan lokaci. Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shine lashe gwarzon matashin ɗan wasa a wannan gasa ko shakka babu. Shi ma rawar da ya taka wa Real Madrid tun daga wasan da ta murza wasannin rukuni da kuma wasan zagaye na 16, wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final, wasan ƙarshe, wasan kusa da na ƙarshe da Bayern Munich da kuma wasan ƙarshe a daidai wannan lokaci na wannan gasa. Shine ya sanya aka ɗauki kyautan gwarzon matashin ɗan wasa a wannan gasa aka ba Jude Bellingham mai shekaru 20 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Madrid ne ta mamaye kyaututtuka da aka bayar ko shakka babu. Tunda shi ma Federico Valverde ƙwallon da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City shine tabbatar da cewa dan wasan ya karɓi kyautan gwarzon ƙwallo da ta fi cuwa a wannan gasa ko shakka babu. Saboda wannan ƙwallo a wato bayanai da suka fito daga baki ita hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai, ita ne ƙwallo da ta fi cuwa, shi yasa aka bashi wannan kyauta saboda yadda ya zira wannan ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a filin wasa na Santiago Bernabeu, wasan da Real Madrid ta tashi 3-3 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City a wannan wasa da suka murza kafin su dangana filin wasa na Etihad Madrid ta kori City a bugun da kasi mai tsaron gida. Federico Valverde ya karɓi kyautarsa shi ma ba tare da ɓata lokaci ba na ƙwallo da ta fi cuwa a wannan gasa na cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Tawagar 'yan wasa da suka fi taka rawar gani a wannan gasa, mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund Kobel shine kan gaba a cikin jadawalin, yayin da 'yan wasan baya suka hada da Ian Maatsen na Borussia Dortmund da Mats Hummels na ƙungiyar ta Borussia Dortmund, Antonio Rudiger na Real Madrid da Dani Carvajal duka na cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Tsakiyar fili akwai Vitinha na PSG, Jude Bellingham na Real Madrid da Marcel Sabitzer na Borussia Dortmund. Akwai Vinicius Junior jerin 'yan wasan gaba na Real Madrid, Harry Kane na wato Bayern Munich da kuma Phil Foden na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Duka a cikin wannan lissafi na ganin cewar su ne jerin 'yan wasa da suka fi taka rawar gani a wannan kakan wasa da aka karkare a gasar cin kofin zakaru, kamar yadda bayanai suka fito daga sansanin wato ita hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA a daidai wannan lokaci kan maganar gasar cin kofin zakaru. Mu ajiye wannan gasa a gefe tunda an riga an karkare ta, an yi bikin lashe wannan kofi, an gama komai. Jerin 'yan wasan da suka taka rawa ma a wannan gasa duka yanzu suna fafutukar danganawa sansanin jerin ƙungiyoyinsu na ƙasashe ne domin su ci gaba da murza wasa.
Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid da PSG, inda fa tabbas a nan ne wuta take ruruwa a daidai wannan lokaci, abubuwa suke tafiya kamar yadda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suke tsammani a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a hukumance ta tabbatar da cewar ɗan wasa Kylian Mbappe mallakinta ne a daidai wannan gabar, inda ta tabbatar da cewar ta kulle yarjejeniyar contract shekaru 5 tare da ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda zai adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da zarar contract sa ya karkare a ranar 30 ga watan Yunin shekara ta 2024 da muke ciki. Madrid ta tabbatar da cewar contract shekaru 5 shine abin da Kylian Mbappe ya amince ya sanya hannu a kai, inda yanzu ya tabbata cewa daga ranar 1 ga watan Yuli shekara ta 2024 da muke ciki, Mbappe ya zama mallakin Real Madrid a hukumance. Duk duba da cewa ranar 30 contract zai kare, 1 ga wata sabon contract tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid zai kama aiki a daidai wannan lokaci. Mbappe bai ɓata lokaci ba, shi da kansa ya dangana shafukansa na sada zumunta duka, inda ya wallafa bayanai na godiya na musamman ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, inda ya bayyana farin cikin sa karar a fili na cewar fa tabbas yanzu shi dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci, inda ya tabbatar da cewar mafarkinsa ya zama to gaskiya ko shakka babu, saboda ya daɗe yana mafarkin danganawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Kylian Mbappe ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci ba zai ma iya bayani dangane da yanayin jin daɗi da yake ciki ba, saboda wannan mafarki nasa ya zama to gaskiya ko shakka babu, inda ya bayyana cewa ba zai iya jira ya shiga cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid su ci gaba da taka wasa ba, duba da cewar hankalinsa ya karkata ga wannan ƙungiya, yana marmarin murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, tunda a nan lissafin sa yake yanzu, a nan kuma hankalinsa ya karkata, kamar yadda waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kylian Mbappe, rahotanni daga majiya mai tushe tare da bayanai da suka fito daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa a tarihin Real Madrid bata taɓa fidda dogon jawabi a lokacin da take gabatar da sabon ɗan wasa ba kamar da ta yi Kylian Mbappe, dan ta fidda jadawali wanda sai da ta lissafa dukkan nasarori da Kylian Mbappe ya cimma a tarihinsa na murza leda daga lokacin da ya fara zuwa yanzu, duka sai da ta lissafa wannan bayani. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan mataki tana nazarin cewar Mbappe zai saka riga mai lamba 9 a wannan mataki a shirin tunkaran kakar wasan 2024 zuwa 2025. Daga zaran kontragin ɗan wasa Luka Modric ya karkare, an riga an gama lissafinsa, hankali zai karkata ne ga ɗan wasa Kylian Mbappe sanya riga mai lamba 10 a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar daga majiya mai tushe. Magana Mbappe fa yanzu kan ta riga ta ƙare. Mun riga mun ka bayanai dan rahotanni sun bayyana cewa akwai lokacin da aka yi ta hasashen an ga Kylian Mbappe a birnin Barcelona lokacin da ya je, ana ganin cewa kamar ya je shaƙatawa ne. To rahotannin sun bayyana cewa ɗan wasan bai yarda an gan shi a birnin Madrid ba, saboda a wannan wata na Fabrairu a nan ne ya dangana ƙungiyar ta Real Madrid suka gama ƙulla komai, ya sanya hannu akan wannan contract nasa, ya zama na cewa an riga an wuce wajen kan lamarinsa gabaki ɗaya. A cewar rahotannin da suka fito dangane da wannan ɗan wasa, an bayyana cewar bai yarda an gan shi ba sai da ya da birnin Barcelona, saboda ya zama da cewar sun ɗauki hankalin mutane gabaki ɗaya. Tunda ba a gan shi a birnin Madrid ba, to bai zama na cewar ya dangana ƙungiyar ta Real Madrid an kulla wata yarjejeniya ko an yi wata tattaunawa na sirri kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna ba a daidai wannan lokaci. Bayanai sun riga sun tabbata Kylian Mbappe mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne a daidai wannan lokaci. Bayanai da suke fitowa sun tabbatar da cewa watakila ranar 15 ga watan Yuli, Yunin da muke ciki, ko ranar 16 ga wata shine ranar da ake tunanin Kylian Mbappe za a gabatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma duk da haka rahotannin sun bayyana cewa wannan bayani yana iya kasancewa sai bayan gasar cin kofin Euro, yana iya kasancewa kafin gasar cin kofin Euro, ko kuma ana cikin murza wannan gasa ma, duka komai na iya faruwa. Saboda Madrid ne baka isa ka ci ga abin da zai faru ba, kawai sai abin da ka gani. Amma dai sun ɗauki hankalin duniya dangane da wannan lamari na gabatar da wannan ɗan wasa tare da tabbatar da shi, tunda har Vinicius Junior shi da kansa ya kasance a cikin mutane da suke dakon wannan bayani. Abin da yake burge ni da ɗan wasa Kylian Mbappe tare da tawagar Real Madrid shine kowa, duk wani mutum da ka sani da yake da alaka da Real Madrid, in masu horaswa ne, magoya baya ne, hatta 'yan wasan da suke cikin ƙungiyar sun fi kowa jin daɗin samun Kylian Mbappe a cikin tawagar. Kada ka manta wai ka ce wai maganar zai shigo ya ci wurin wani, a wani yana tsoro, a ba wanda yake tsoron wannan. Vinicius Junior da ake ganin gurbinsa yana cikin ƙalubale na cewar Mbappe na iya karɓan wannan gurbi a cikin tawaga, shine mutum na farko da ya fara maraba wa Kylian Mbappe.
To matsalar Madrid kenan a wannan lokaci dangane da wannan dan wasa. Nura Wailare ya ce yana kallon abin da suke, babu yanda iya ne kawai. Shi yasa ya shiru da bakinsa kawai su je su yi abin da suke so. Habib Ketu kan ma bai zo ya ce kuma ba, 'yan Barcelona sun yi shiru ne kawai saboda lamarin Real Madrid ya riga ya fi ƙarfin mutane yanzu. Shi yasa duk wanda yake da namba na a WhatsApp ya gani ni cewa ne Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Abdul Madrid duniya da ya ga bayani ya ce to su waye mugaye? Nace masa Madrid mana. Yawa su ne mugaye. Kwarai ko da gaske ni da waye ne muke tafka muhawara kan dangane da su waye ne wato mugayen a daidai ai Madrid ne. Ta ya za a yi kuna da jerin 'yan wasa irin su Vinicius Junior, su Rodrigo suna nan, su Jude Bellingham wanda yanzu ya zo ya fara shuka tsiya. Endrick zai shiga togar shekararsa 15, 17. Ga Arda Güler yana 19 a wannan lokaci, Camavinga 23 yake, ina ga in ba kuskure nake ba, ko da ɗaya ne 21 yake. Kwarai ku da gaske ga su Vinicius ɗin 23, ga Federico Valverde wanda shine babban cikin sa yana 26, ka ɗauki Kylian Mbappe ka ɗora akai yana shekara 25, nan da wani shekara 5 10 fa baka da wani matsalan cefano ɗan wasa. Shine abin da ake so a gama a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kuma ƴan wasan ba wai yanzu ne a suna kan ganiyan su ne a yanzu ma ba a bar su a baya ba. To ina ga matakin a ce wannan tawaga gabaki ɗaya lokaci guda sun haura wannan 25 ɗin, wanda wannan ne lokacin da ake tsammanin ƴan wasan za su taka rawa, za kuma su nuna iyakar iyawansu a duniyar ƙwallo daga 24 zuwa 30. A nan ne kowane ɗan wasa ya fi nuna iyakar iyawansu a duniyar ƙwallon kafa. To ina ga idan suka shiga wannan mataki ya lamarin zai kasance? Ni shine abin da yake damuna a daidai wannan lokaci dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, in gaya ma gaskiya. Na ga Ibrahim Dawakin Dakata yana ta wasu dogon jawabinsa wani menene menene, ina kallon sa shi ma duka dangane da wannan dan wasa. Amma dai abin da zan gaya ma guda ɗaya wannan mataki shine akwai damuwa. Dallatin Real Madrid ina ganin su shi ma yana ta rubutun sa Abdullahi Singa, na ga Musa na Real Madrid shi ma zo yana ta min dogon jawabi. Nace masa ai magana guda ɗaya shine Allah kawai shiga tsakanin nagari da mugu, don wannan al'amarin babu adalci a cikin sa ko na minti guda. Abinda baka sani ba shine Kylian Mbappe ya taɓa murza leda wa tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid matasa lokacin a shekara ta 2012. Zaka ga hotunansa da Cristiano Ronaldo da suka mamaye sassa daban-daban a faɗin duniya da ake tiyawo da su. To lokacin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne shi tare da Hakimi da kuma Luka Zidane, ɗaya daga cikin tsoffin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. To fa Kylian Mbappe ba yanzu ya riga fara harkan ba, ya kwana biyu a cikin ta a daidai wannan lokaci, shi yasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta ce shi domin ganin cewar sun ci gaba da tafiyar da lamarin yadda ya dace. Na ga Ahmadu Zaki ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yana ta jawabi. Na ga maji daɗin Real Madrid shi ma yana ta surutu dangane da Kylian Mbappe da sauransu, maganar lashe gasar cin gaba ɗaya. Gasar 'yan Madrid ɗin nan ba su da tausayi, shine matsala da su, billahi allazi la ilaha illa huwa. Har da su Bahar Lawan dukansu haka suke gaba ɗaya, kawai damuwar su su kashe kowa, da ci zalun kowa da kowa, su ci komai da komai da yake gaban su. Ku dinga ɗaga kafa wa ƙarnin ku da Allah da Annabi suna samun wani abu. Kwarai ku da gaske. A sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa mun ga bayanai da suka fito dama tun a sanyin safiyar ranar Litinin na cewar sun fidda jadawalin 'yan wasa da za su murzale da a gasar cin kofin Olympics, babu sunan ɗan wasa Kylian Mbappe. Thierry Henry mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Faransa ma ya bayyana cewar a tarihinsa na horaswa da buga ƙwallo da kuma ya ce bai taɓa fuskantar ƙalubale na mutane da suka ki amincewa da abin da yake so a rayuwarsa ba tun lokacin da yake jami'a ya fuskanci wannan ƙalubale sai yanzu. Ya ce an hana shi Mbappe da ya je Madrid cikin kwanciyar hankali, ba a ma ɓata lokaci ba aka fito aka gaya masa gaskiya. Ba za mu bayar ba ne kawai shi ke ce da je da aka yi wannan magana kai tsaye ba ma dogon jawabi, kawai ya haƙura abinsa, ya ɗauki jakarsa ya ce to shikenan sai an jima, ya ba da wuri aka wuce wajen. Ya rufa kai ne asiri, ya rufa kowa nasa asiri. Mai horaswa Thierry Henry kenan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa a lokacin da ya fidda jerin jadawalin 'yan wasa da za su murza leda wato wannan ƙungiya ta ƙasar Faransa a gasar cin kofin Olympics da zai gudana a birnin Paris ta ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci. Za mu jira ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ta ƙasar Faransa tun da jerin 'yan wasan ta da dama. Idan ka kasance tare da ni da zan gaya maka su wanda suka fice daga cikin wannan toga babu su, duk da cewar Thierry Henry yana buƙatar su a daidai wannan lokaci. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya iya ƙoƙarinsa na ganin cewa ya shiga cikin wannan lamari. Amma Florentino Perez ya ƙi sahale masa, ya ƙi yarda a komi, ya ce duk maganan banza ne. Ƙwarai ko da gaske wannan duk shi shafa. Ba maganan sahalewa Mbappe, Eduardo Camavinga ko Aurelien Tchouameni.
Duka suna nan a sansanin Real Madrid, za su shiga shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa tare gaba ɗaya daga zaran an karkare gasar cin kofin Euro. Mu ajiye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gefe, mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai, idan ka dangana wannan shago, in dai matsalar da kake fama da ita sunanta rashin lafiya ne, to in Allah ya da sauƙi ya samu, saboda fa tabbas a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine zaka samu dukkan wasu bayanai da kake buƙata in dai wai ana maganar sauƙi ne dangane da kowane irin rashin lafiya da kake fama da shi. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na MNU, magani ne mai nagarta tare da tasiri da kuma amfani ko shakka babu. Idan har ka mallaki wannan magani na MNU, an Allah da sauƙi zai same ka dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, duka dai za ka yi ban kwana da waɗannan jerin cututtuka idan har ka mallaki wannan magani na Mi'anu da ake buƙatar kai da matarka ku yi amfani da shi ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sanarar Lion, magani ne na ƙarfin gaba zuriya. In dai kana fama da matsalar ƙarfin gaba ne, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu fa kai fa ga damuwarka, matsala ce ta ƙarfin gaba, a baka wannan magani, in Allah ya da ka yi ban kwana da wata matsala mai suna ƙarfin gaba da yardan Allah. Saboda ba buƙatar da za ta bi a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine insha Allah wajen ganin cewa ka samu biyan buƙata a daidai lokacin da kake buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na hawan jini, in jinin ka yana hawa yana sauka, gwagwarmaya tashi faɗin yau daban na gobe daban, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce masa kai fa ga damuwarka guda ɗaya tilo, wato wannan matsala na hawan jini. In aka baka wannan magani da yardan Allah, ban kwana ya tabbata. In kana fama da matsala ce ta wato cutar kansa, wanda ana gwagwarmayar samun magungunan cutar kansa a sassa daban-daban a faɗin duniya, a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine magana kam ya riga da ya ƙare ko shakka babu, saboda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Za ku mallaki wannan magani da 'yan kuɗaɗen ka kalilan wajen ganin cewar ka samu biyan buƙata da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci akwai maganin sa na cutar wato ulcer. In dai kana fama da matsalar ulcer ne, Allah da sauƙi ya samu, saboda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine in ka karɓi wannan magani nasa zaka samu sauƙi insha Allah dangane da wata matsala da ta shafi maganar cutar ulcer in Allah ya yarda. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato cutar a daidai wannan lokaci na wato cutar koda. In dai kana fama da matsalar cutar koda ne, ka ji shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce musu insha Allah koda ne damuwarka, to ban Allah yadda magana ya riga da ya kare dangane da maganar cutar koda da yardan Allah, saboda ba tabbas maganar cutar koda ta riga da ta kare maka insha Allah a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Ka lalabe su akan 08025307274 da kuma 07033773112 domin ganin cewar ka mallaki magungunan su masu nagarta, magungunan su masu tasiri, magungunan su masu matuƙar amfani wanda za su tallafa maka wajen ganin cewar ka murmure daga kowane irin cuta kake fama da shi a daidai wannan lokaci. In dai sunan matsalar kawai cuta ce, ka je ka mallaki waɗannan jerin magunguna da lissafo ko kuma wani magani da ma ban faɗa ba. In dai wai cuta ne na jiki na lafiya kake buƙata, ka je wannan shago, sauƙi ya samu da yardan Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal. Kabiru direban tirela ya lalube ni, ya ce min ko dai shayi ko data, ɗayan biyu zai turo sako to a dagi a ɗaya. Nace masa to kada ya damu, za a sai data. Shayin nan yanzu yana so ya fi ƙarfi na ne in ga maka. Abubuwa sun yi cuku-cuku, ana yajin aiki ba wuta, to kafin wutan da muke da shi a ɗauke shi ƙwarai da gaske, to gwanda in dage in yi abin da ya dace kawai a riga a wuce wajen cikin kwanciyar hankali sosai ma. Ko ku ajiye shayin na gefe sai wani lokaci, saboda yanzu Najeriya a rincaɓe take, sai dai godiyar Allah kawai shine abin da za mu ce kawai a daidai wannan lokaci. Amma abin da zan gama sansanin Arsenal shine William Saliba shi ma babu shi a tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa da za su tunkari gasar cin kofin Olympics ta ƙasar wato Faransa da za a murza a daidai wannan lokaci. Gasar cin kofin Olympics, kamar yadda Thierry Henry ya faɗa, bai taɓa fuskantar lokaci da aka yi ta watsi da abin da yake buƙata kowa ya ki amincewa da shi ba tun yana jami'a. Kuma kaga bayanin ba wato ɗan wasa Kylian Mbappe, ba William Saliba na Arsenal, ba Malo Gusto na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea duka a cikin togar, amma an sa Leo Michael Olise na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace ya dangana ya murza wannan gasa. A daidai wannan lokaci a sansanin Arsenal, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila Gareth Southgate ya tabbatar da cewar Bukayo Saka na Arsenal babu shi a wasan da suka murza a wato wasan sada zumunta a shirin da suke na tunkaran gasar cin kofin Euro, saboda suna so su hutar da shi ya zama na cewar ya kasance a shirye da kwarinsa domin tunkaran gasar cin kofin Euro a matakin da ya dace, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ya bayyana cewar babu wata matsala ta rauni, babu wata matsala da ta shafi ɗan wasa Wato Bukayo Saka na ƙungiyar ta Arsenal, amma dai an hutar da shi ne domin ganin cewa ya kasance a shirye don ya tunkari gasar cin kofin Euro a matakin da suke buƙatar sa. Dan wasa mai muhimmanci kenan. A koda shi dole sai ana lissafi, ana hangen gaba. Kwarai ko shine daɗin dama ka samu babban ɗan wasa a cikin togar ka kenan, sai ka kula da shi, ka kula da lafiyarsa yadda ya kamata domin ganin cewa ya baka sakamakon da kake buƙata. Muna tattaunawa da Mudassir Muktar na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Muna bayanai da shi a daidai wannan lokaci dangane da togar Arsenal kan Emile Smith Rowe. Baya san Emile Smith Rowe ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, amma bayanin da yake fito a daidai wannan lokaci shine tayi fa yana dab da zuwa daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, kuma da alama za a ci fare da shi. Kabiru direban tirela ya ce in isar da saƙon sa shugaban magoya baya, yana so a bashi wani sarauta a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. To za mu tattauna da shugaban magoya baya, za mu san yadda za a baka sarauta da idan Allah. Nan ba da jima ba insha Allah za mu san yadda lamarin zai kasance ko shakka ba, saboda kai ma ka kwana biyu kana taka rawa wannan shafi. An baka sarauta ba wani abu ba ne a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ko mun san kai dan gani kashini ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ko kana jan tirelan ka ne kana kallon wasa idan Arsenal tana murzawa. Kwarai ku da gaske. Bayani na gaskiya da zan gama a wannan mataki shine Emile Smith Rowe ba shi kaɗai ba ne. Eddie Nketiah shi ma ana ganin nan ba da jima ba ta yin euro miliyan 30 na iya shigowa daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham kan ɗan wasan. Amma matsalar shine Crystal Palace tana kallon lamarin, kuma da yiwuwar za ta iya shiga ita ma domin ganin cewa an fafata da ita kan ɗan wasa wato Eddie Nketiah na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar daga majiya mai tushe daga sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Mu tsallake waɗannan bayanai daga birnin London, ko in ce mu makale a birnin London ɗin baki ɗaya, tunda akwai Chelsea, kuma ita ma ta tabbatar da sabon mai horar da ita Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Enzo Maresca ya tabbata cewa ya sanya hannu akan contract da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, shine sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar bayan raba gari da mai horaswa Mauricio Pochettino na ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar. Enzo Maresca shine ya sa kafa ya shure bayanin da ya shafi maganar dangana gasar cin kofin Olympics na Malo Gusto da wato dan wasa Bernard Badiashile, inda ya tabbata cewa duka jerin 'yan wasan ba za su dangana wato wannan gasa na cin kofin Olympics tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ba, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Kazalika an bayyana cewa Enzo Maresca bai ɓata lokaci ba, ya riga ya shiga kallon jerin wasannin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta murza a kakar wasan da ta gabata, saboda shi ma yana so ya gano a ina ne aka samu matsala ya shawo kansu kafin lokaci ya ƙure masa, ya zama da cewar ya shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa akan matakin da ya dace. Tsabaragen ya gamsu da cewar yana da wato abubuwan da ake buƙata na ganin ya shawo kan matsalolin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun taka rawa fiye da yadda suke taka ƙarƙashin jagorancin Pochettino. An bayyana cewar har so yake yi a fara wasannin share fage na tunkaran kakar wasa mai zuwa gobe da safe. A cewar bayanan da suka fito kenan. So yake kawai a irin a fara yanzu yanzu irin yaƙa kuɗin nan ya zama da cewar ya fara aiki tare da togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kamar da waɗannan rahotanni suka bayyana. Amma duk ba daga nan take ban ga maka. Wallahi gasan Premier ba abin da za yi ta nutsar da kai, duk hayaniyan da kake kana ta wani duk za a kwantar maka da hankali a ce maka ka dakata. Yanzu kake ƙoƙarin shiga harkar, sai a nuna maka inda harkar take. Haba Maresca, ka fito daga gasa mai daraja ta biyu kana so kai wata hayaniya, ka bi a hankali, ka bi a hankali. Kwarai ku da gaske, dan an bayyana cewa ya buƙaci bayanai daga ɓangaren alƙalmar ƙididdiga a sansanin ƙungiyar ta Chelsea, tawagar matasan 'yan wasa, ƙaramar ƙungiya da kuma tawagar farko na ƙungiyar ta Chelsea baki ɗaya. Shine abin da yake nazari a daidai wannan lokaci akai na ganin cewa ya inganta tawaga a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A Chelsea har yanzu an bayyana cewa lokacin da Mauricio Pochettino mai horar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tsoho yake ƙungiyar, akwai yarjejeniyar da ta kullu tsakanin Chelsea da wato ƙungiyar ta ƙasar Argentina na cewar Enzo Fernandez zai murza leda a gasar cin kofin Olympics. To zuwan Maresca a nan ne abubuwan suka sauya. Maresca kuma baya zoji. Ai ka san Pochettino ɗan ƙasar Argentina ne, zai so ya tallafa ƙasarsa akan ko menene domin ganin cewa ta samu nasarori a wato duk abin da ta sa a gaba. Maresca kuma ba ɗan ƙasar Argentina ba ne, a nan damuwan yake. To bayanin da zan gama a wannan mataki shine Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea yanzu shine hukunci ke hannunsa, kuma baka da tabbacin cewar zai yanke hukunci wato dan wasa Enzo Fernandez ya dangana ya murza wannan wasa. A sansanin Manchester United ma an fidda jadawali, amma babu sunan dan wasa Alejandro Garnacho na Manchester United a cikin jadawalin jerin 'yan wasa da za su dangana gasar cin kofin Olympics tare da ƙasar wato Argentina, inda dan wasa Alejandro Garnacho na Manchester United, kamar yadda muka kama maka bayanai, hankalin ƙungiyar ya karkata ne matuƙa na ganin cewar ta same shi a shirye domin tunkarar Kakar wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. A daidai lokacin da Erik ten Hag aka bayyana cewa shi da jami'insa suna dakon bayani a wannan mako kan makomarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Bayanan sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Manchester United a wannan mako ne ake sa ran cewar za ta gana da mai horoso Erik ten Hag dan a ga masa shin an sallame shi ne ko zai ci gaba da kasancewa a wannan aiki. An bayyana cewa 'yan kwanakin da suka gabata, kwanaki 3-4 da suka wuce, an bayyana cewa United ta tattauna da wasu jami'an masu horoswa na ganin cewa koda ta yanke hukuncin sallaman Ten Hag, bai zama da cewa ta bar kanta a ruwa sai ta shiga dogon lissafi ba. Za ta ci gaba da bibiyar lamarin domin ganin cewar ta yanke hukunci kan Ten Hag, kuma tana yanke wannan hukunci, an bayyana cewar za ta karkatar da hankalinta wajen ganin cewar ta ce fano dan wasan wato baya guda ɗaya, musamman Goncalo Inacio na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon, wanda farashinsa euro miliyan 60 ne, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, abokiyar hamayyar Manchester United, an bayyana cewar Erling Braut Haaland na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City shine aka mai da hankali matuƙa akan contractinsa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. An bayyana cewa shine abu mai muhimmanci da ƙungiyar za ta tasa a gaba a daidai wannan lokaci na ganin cewa an sabunta contractin Erling Braut Haaland, an inganta masa kuɗaɗen garaɓasa tare da roman contractinsa a daidai wannan lokaci. Ka san shi ma yanzu yana karɓar kuɗi ya kai kusan fam miliyan 1 kowane sati ba. Billahi lazi, kuɗin da yake karɓa da mugun yawa shi ma Erling Braut Haaland nan. Amma duk da haka ana so a ƙara masa. In kuɗi suna magana dole kowa ya shiru ga maka. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kai, a sansanin ƙungiyar ta Manchester City an bayyana cewa Karl-Heinz Rummenigge, ɗaya daga cikin fitattun mutane tare da mahukunta a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, shine ya tuntuɓi mai horaswa Pep Guardiola, ya tambayi shin wai ya ne bayani da ya shafi lamarin Vincent Kompany. Pep Guardiola bai ɓata lokaci bai ce masa Vincent Kompany mai horaswa ne mai nagarta wanda ka iya kai ƙungiyar ta Bayern Munich ga tudun mun tsira, shi yasa suka ɗauke shi aiki. To kaji dalilin da yasa Vincent Kompany mai horas da 'yan wasan Bayern Munich ya samu aiki a cikin ƙungiyar a daidai wannan gabar, kamar da bayanai suka tabbatar. Saboda bayanan sun tabbatar da cewa ba ma wai Vincent Kompany ba ne bayanin, akwai rahotanni da ke alakanta Joshua Kimmich da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani in har suna son sa da gaske shi Pep Guardiola, abubuwa mai kyau su sayar masa mana kawai. Wani Kimmich kan miliyan nawa ne dududu? Bai fi 30 baya, wannan contract shekaran ƙarshe ne ai. Ya biya kuɗin kawai miliyan 30 ya ɗauka, shi kenan. Kakan wasa mai zuwa su ci gaba da taka wuyan mutane. Arsenal ku ce fa ne na ga kuna ganin City hari. Ku siyo ƴan ƙwallo, in ba haka ba idan ba gudu ai na ga shugaban buga ba, wallahi guduwa zan yi. In ba ku sayi ƴan ƙwallo masu kyau ba, Allah guduwa zan yi. In na ga wanda suka fi sayayya, in City ne suka fi inganta tauka, sai in koma City abu na ya mu je mu ci kofi hankali a kwance, ba ma ruwana. Kwarai ko da gaske. Amma dai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan minti da zan gama shine bayanai na cika da fitowa kan jerin 'yan wasanta, musamman Gavi, wanda akwai ɗaya daga cikin magoya bayan Barcelona har data saka mana, amma wallahi na manta sunansa, amma zan binciko. Ya zo ya ce na yi magana, zan ce zan yi magana akan Gavi, ban yi ba. To Gavi, bayanai sun tabbatar da cewa da yiwuwar zai iya kasancewa a shirye domin tunkarar kakar wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Bayanai sun tabbatar da cewar Gavi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yana nan yana aiki tukuru, kuma da yiwuwar zai kasance a shirye domin tunkarar farkon kakar wasan shekara ta 2024 zuwa 2025, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin Gavi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona inda zai kasance, inda shi ma a gefe guda Robert Lewandowski na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona an masa tambaya kan zawarcinsa da Fenerbahce take, inda ya saka fashura wannan bayani, ya ce shi ba bai san wani zance na Fenerbahce ba, a ƙyale shi kawai a Barcelona ya san kansa, kuma a Barcelona zai ci gaba da zama, ci gaba da taka rawa, kamar yadda waɗannan rahotanni daga majiya mai tushe daga bakin Robert Lewandowski suka tabbatar a shirinsa shi ma na tunkarin gasar cin kofin Euro a daidai wannan lokaci. A sansanin Barcelona, Ansu Fati ya gana da manema labarai karo na farko bayan dawowarsa daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Ansu Fati ya bayyana cewa tabbas yana son samun nasarori a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, duk da cewa akwai gwagwarmaya daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallo, amma duk da haka yana aiki tukuru domin ganin cewa ya inganta kansa kuma ya taka rawar da ya dace a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Rahotanni dai na alakanta ɗan wasa Ansu Fati da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla, amma ɗan wasan yana matuƙar son kasancewa a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ci gaba da taka rawar gani, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cewar rahotanni dangane da ɗan wasa Ansu Fati. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya, an bayyana cewa akwai bayanin da yake ɗaga wa mahukunta a Barcelona hankali kan ɗan wasa Pau Cubarsí da kuma Fermin Lopez, saboda ana ganin ba za a bar su murza wasa da yawa a gasar cin kofin Euro ba.
Saboda ana hangen cewa za a sauya su daga tawagar gasar cin kofin Euro su koma tawagar gasar cin kofin Olympics don su murza leda. Ku shafa idon ku kwalli mana, ku musu jan ido, ku ce allan firba ku yadda ba. Akwai wani ɗan iska ko wani shegin da isa ce ba haka ba ne. Ku ne kuke biyan waɗannan 'yan wasa kuɗin kontragi, ku kuke kula da su, ku kuke musu komai. Gashi Chelsea sun tashi sun tsaya, sun ƙi barin Malo Gusto, Madrid ta hana Mbappe, Arsenal ta hana William Saliba, sai ku ne za a tilasta 'yan wasan ku su je ku ajiye su a gida da Allah, ku ci gaba da biyan su kuɗi. Shikenan su ɗebo su, kuna da tawagar 'yan wasa matasa a ƙaramar ƙungiya ai, su je su ɗebe su. Kawai shine bayanin da zan gama a daidai wannan lokaci. Alejandro Balde wanda babu shi a tawagar Euro saboda rauni ko gasar cin kofin Olympics din, bayanai sun tabbatar da cewa shi yana nan yana aiki ne tukuru na ganin cewa ya gamsar da sabon mai horar da 'yan wasan Barcelona, wato mai horar Hansi Flick, na ganin cewa ya samu nasarori ƙarƙashin jagorancinsa. An bayyana cewa ya ƙara yawan aikin da yake domin ganin cewa ya kasance a shirye domin ya gamsar da mai horar Hansi Flick ya taka rawar gani ƙarƙashin jagorancinsa. Duba da cewar Hansi Flick a wannan mataki hankalinsa ya karkata ne na ganin cewar ya inganta tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona sun samu nasarori musamman a kakar wasa mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Bayan rahotanni da suke alakanta Kingsley Coman na ƙungiyar ta Bayern Munich da Barcelona, sai ga rahotanni da ke alakanta Joshua Kimmich, wanda an bayyana cewar mai horaswa Hansi Flick zai riƙe wuta matuƙa na ganin cewar ya gamsar da wannan ɗan wasa na ganin ya sauya sheka daga Barcelona, daga wato Bayern Munich ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za mu jira mu gani a daidai wannan lokaci. A Barcelona an bayyana cewa tana kallon ɗan wasa Nico Williams. Mun kwana biyu muna magana a kansa. To yanzu lissafin su ya sauya ne gabaki ɗaya. Suna lissafin cewa to yanzu tunda ba mu da kuɗi a jihunmu, mu kulle yarjejeniya da Athletic Club domin ganin cewa mun biya kuɗin a hankali a hankali. A biya kuɗin daga lokaci zuwa lokaci domin ganin da wasu 'yan shekaru an biya kuɗin gabaki ɗaya. Shine lissafin da Barcelona take na ganin ta ce fano ɗan wasa Nico Williams zuwa sansanin ta, kamar da waɗannan rahotanni suka tabbatar. Nico Williams dai ana ganin cewar kuɗin fansan da ke cikin kontragin sa euro miliyan 50 ne zuwa 60, amma Barcelona a shirye take na ganin cewar ta ma biya fiye da haka, inda har aka sa mata aka yi wannan ƙwarya ƙwarya yarjejeniya a cikin gida domin ganin cewar an kulle yarjejeniya, komai ya riga da ya kammala a sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Dan wasa Nico Williams na sane da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana zawarcin sa kuma tana buƙatar sa a daidai wannan gabar. Yau tattaunawa nan ma a gurguje take. Na ga muku ana yajin aiki a Najeriya a Radi Bauta. Saura minti bai fi ɗaya ba mu ma wutan namu a kashe ta a daidai wannan lokaci. Yasa na dage domin ganin cewar na matsa komai da komai kawai ya tafi gaba ɗaya tashi guda. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a koda kake faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.